Barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ana ci gaba da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Jordan. A Senegal, kotun kolin ƙasar ta tabbatar da nasarar Basiru Diomaye Faye. A Najeriya ko 'yan kasuwa jihar Kano ke ci gaba da bayyana halin da suka tsinci kansu saboda rashin ba da damar shigar da kaya cikin ƙasar.
'Yan kasuwanmu suna cikin mawuyacin hali, ba don komai ba, dukkan motocinmu da ka sani ɗauke da kayan biliyoyin kuɗi duka suna nan a bodojin nan.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Yankuna bakwai na Ukraine na fama da matsalar katse wutar lantarki bayan wasu manyan hare-hare na makamai masu linzami da Rasha ta kai wa ƙasar. Rasha ta ƙaddamar da hare-hare na ƙananan jirage marasa matuƙa akan ƙasar a ranar Alhamis da daddare har kusan 100. Kuma wannan shine gagarumin hari na biyu da take kai wa makwabciyar tata a cikin mako ɗaya. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Rasha da kai hari kan tashoshin samar da wutar lantarki da niyya. Kuma ya gargaɗin cewa hare-hare a tashoshin ruwa na samar da lantarki ka iya haifar da mummunan bala'in muhalli. China ta yi Allah wadai da abin da ta kira da katsalandan ɗin ƙasashen waje ga zaɓen shugaban ƙasar Venezuela. Hakan na zuwa ne bayan da Amurka da Faransa da Brazil suka soki sahihancin zaɓen. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce kamata ya ƙasashen su taimaka wa ƙasar wajen samun ci gaba. Ta kuma ce tana girmama yadda ƙasar ke gudanar da mulki.
Earlier this week, the main Venezuelan opposition coalition was unable to register.
Wakilin BBC ya ce a farkon makon nan ne shugabar haɗakar 'yan hamayyar ƙasar ta kasa samun damar yi wa 'yar takarar ta Corina Yaris rajistar takarar shugabancin ƙasar. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan daba masu ƙarfin faɗa a ji a Haiti ya ce a shirye yake da ya ba da haɗin kai domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ma damar za a sanya ƙungiyarsa cikin tattaunawar makomar ƙasar. Jimmy Cherizier, wanda aka fi sani da Barbecue, ya shaida wa Sky News cewa rikici ka iya sake farkewa nan gaba. Ya kuma yi gargaɗi kan tura jami'an 'yan sanda da Kenya ke shirin yi, inda ya ce za su ɗauki hakan a matsayin farmaki.
He also warned any foreign peacekeeping force would be treated as the enemy and met.
Wakiliyar BBC kenan take cewa ya kuma ce za su ɗauki dukkan wasu dakaru masu wanzar da zaman lafiya na ƙasashen waje a matsayin makiya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban masu zanga-zanga sun sake taruwa babban birnin ƙasar Jordan Amman domin nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Wannan da ita ce rana ta shida da suke gudanar da zanga-zangar a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila. Masu zanga-zangar na nema a rufe ofishin tare da yin watsi da yarjejeniyar zaman lafiya wadda Jordan ɗin da Isra'ila suka cimma gwamman shekaru da suka gabata.
We've been coming here every day to show solidarity.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan yake cewa za mu riƙa fitowa kullum a nan domin nuna goyon baya ga 'yan uwan Falasɗinawa da ke zirin Gaza. Kotun kolin Senegal ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyyar hamayya a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata. Basiru Diomaye Faye ya samu nasarar lashe kashi 54 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ana sa ran za a rantsar da shi ne a ranar Talata mai zuwa, inda zai maye gurbin shugaba Macky Sall mai barin gado. Mr. Faye, wanda ya fita daga gidan yari saura kwana 10 zaɓen, shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru da aka taɓa zaɓa a Senegal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan daba masu ƙarfin faɗa a ji a Haiti ya ce a shirye yake da ya bada haɗin kai domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ma damar za a sanya ƙungiyarsa cikin tattaunawar makomar ƙasar. Jimmy Cherizier, wanda ake wa laƙabi da Barbecue, ya yi gargaɗin cewa raguwar tashin hankalin da aka gani a 'yan kwanakin nan ta ɗan lokaci ce. Yanzu ne ana ƙoƙarin yadda za a kafa kwamitin shugabanci na riƙon ƙwarya wanda ya yi alƙawalin mayar da bin doka da kuma mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A yanzu dai ƙungiyoyin 'yan daba ne ke riƙe da iko da kusan kashi 80 cikin 100 na babban birnin ƙasar, Port-au-Prince, bayan wasu hare-hare da 'yan dabar suka kai a babban birnin a watan jiya. Jimmy Cherizier na da hannu a yawancin waɗannan hare-hare, wanda hakan ya sa mutumin ya kasance sanadin afkawar ƙasar cikin yanayin da take ciki na taɓarɓarewar doka. A wata hira da ya da tashar talabijin ta Sky News, jagoran 'yan dabar ya ce za a daina tashin hankalin ne kawai idan an sanya ƙungiyarsu cikin tattaunawar ƙasashen duniya ta makomar ƙasar.
Hukumar riƙon ƙwaryar ƙasar na ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yankin Karibiya, kuma da zarar an ƙaddamar da ita za ta karɓe iko da harkokin gudanar da ƙasar. Daga nan ne kuma Prime Minister Ariel Henry, wanda aka hana komawa ƙasar, zai sauka daga muƙamin a hukumance. Jimmy Cherizier ya ce duk da cewa yana ganin kimar ƙungiyar ƙasashen yankin Caribbean, ya yi watsi da matakin samar da hukumar riƙon ƙwaryar da cewa ba tsari ba ne na wakilcin buƙatun talakawan ƙasar. Haka kuma ya yi gargaɗi a kan dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasashen waje da cewa zai ɗauke su a matsayin abokan gaba da za su gamu da turjiya. Ita dai hukumar riƙon ƙwaryar ba ta nuna wata alama ta yin aiki da ƙungiyoyin 'yan daba ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana lamarin na Haiti a matsayin babban bala'i, ta kuma yi kiyasin an kashe mutum 1,500 a shekarar nan kaɗai.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda 'yan kasuwa a jihar Kano, cibiyar harkokin kasuwancin arewacin ƙasar, ke ci gaba da kiraye-kirayen cewa shugaban ƙasar ya daure ya ba da damar shigar da kaya cikin ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da a baya-bayan nan hukumomin Najeriya suka sanar da buɗe iyakokin ƙasar. Alhaji Musa Ibrahim na banki shine shugaban kasuwar Singa da kewaye, ɗaya daga cikin kasuwannin jihar Kano da ake hada-hadar kayan masarufi. Kuma a tattaunawarsu da Zaharaddin Lawan ya yi ƙarin bayani game da halin da 'yan kasuwa suke ciki, musamman waɗanda kayan su ya maƙale akan iyaka.
Kamar yadda ake ta cewa an buɗe boda, alhamdulillah muna gode wa wato musamman makarraban gwamnati da shi shugaban ƙasa kansa. Muna yaba shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya yi abin da namu ma bai yi ba.
Yanzu wani hali ake ciki game da buɗe bodan nan 'yan kwanaki da fada shugaban ƙasa suka sanar da buɗewar?
To alhamdulillahi, fada shugaban ƙasa sun sanar da buɗe boda. Yanzu halin da ake ciki shine bodoji an buɗe, amma kuma ba a ba da izinin shigo da kayayyaki ba. Yanzu muna jiran fada shugaban ƙasa da sauran makaraban gwamnati don Allah su duba Allah, lallai lallai su sa baki wajen yadda za a bari wannan kayan ya dinga kwararo mana cikin ƙasarmu ta Najeriya mai albarka domin samun sauƙi ga 'yan ƙasa.
Ana cewa akwai tireloli da kayayyaki da yawa tun a baya da aka sanar da daina shiga tsakanin Najeriya da Nijar ɗin nan. Me 'yan kasuwar ku suke cewa akan wannan hali da ake ciki yanzu?
To alhamdulillah, gaskiyar magana shine mu dai a wannan ƙarni har zuwa yanzu nan, gaskiyar magana 'yan kasuwarmu suna cikin mawuyacin hali. Ba don komai ba, dukkan motocinmu da ka sani ɗauke da kayan biliyoyin kuɗi duka suna nan a bodojin nan, musamman bodan nan ta Illela, musamman bodan nan ta Adare, musamman bodan nan ta Kwangwalan, musamman bodoji dai ga su nan bodojinmu da muka iyaka da su. Wallahi in ka shiga za ka ga kaya ƙari ganin ka. So wasu ma duk sun fara yanzu, kamar mai ɗin nan, ga mota tana tsaye, mai yana zuba, mota ta daɗe da kaya a ka, ana sa ran yau ne gobe ne jibi ne, yau ne gobe ne jibi ne, har yanzu dai Allah bai sa hakan ya cimma ruwa ba. Amma muna roƙon mai girma shugaban ƙasa da ya duba Allah, ya duba irin halin da 'yan Najeriya suke a ciki, ya duba halin da 'yan kasuwa suka shiga na mawuyacin hali, matsanancin hali, domin dukkan yanzu 'yan kasuwan nan yawancinsu wallahi sun rasa jarukansu, kawai maleji dai ake ta yi. Ka san wato mutum abin da ya iya shine sana'arsa, shine harkarsa, saboda haka ba zai daina ba. So saboda haka duk da haka dai ana ta maleji maleji, amma da izinin Allah, tunda mun san shi mai girma shugaban ƙasa wato mutum ne mai jin koken talaka, mutum ne mai jin kira, mutum ne wanda yake adali, kuma mun san zai mana adalci. Dan Allah dan Annabi, sako daga 'yan kasuwa musamman na jihar Kano kai tsaye, domin ita sun ga magana ake ta Afirka, maganar kasuwa ake ta Afirka, domin kowa akwai shi a nan. Ko akwai zaka ga irin ga 'yan Nijar, ga 'yan Kamaru, ga 'yan Chadi, ga 'yan ina ne, 'yan Libya, 'yan South Africa, duk ga su nan.
Amma me su 'yan kasuwa suke cewa, musamman waɗanda suke da wannan kayayyaki a bakin boda, da jin cewa an buɗe boda amma kuma gashi kayan har yanzu ba su fara shigowa ba, me suke cewa?
To 'yan kasuwa da abin da suke ta cewa, suna ta ce alhamdulillahi Allah ya kawo kaya ya tsinke a gindin kaba. To amma har yanzu dai ba za mu gaji da kira ba, kuma 'yan kasuwan nan ba su zuciya ba, har yanzu suna roƙon gwamnati da ta duba Allah, ta duba wannan irin hali da 'yan kasuwa suke a ciki na situation da suka shiga, wato hali mara kyau, wanda wannan halin da manyan 'yan kasuwan nan muka shiga shine affecting zuwa ga ƙananan 'yan kasuwa, zuwa ga har wanda suke masu siya masu ci, wato su kansu abin ya je kansu, ya shafe su. Domin inda Allah zai sa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ji wannan kiran namu, ya yi amfani da wannan damar da Allah ya bashi, ya ɗaga wannan wato ita boda, ya ce ya yarda a shigo da kayan abincin nan, ina mai tabbatar maka in dai aka yi sati 2 ana aikin nan sai ka tsinci shinkafa a wajen 40,000.
Alhaji Musa Ibrahim na banki kenan, shugaban kasuwar Singa ta Kano. To har a Najeriya ana ci gaba da bayar da shawara a riƙa kwatanta yin aiki da matakan da ba na amfani da ƙarfin tuwo ba a wajen yaƙi da 'yan bindiga. Saboda ana ganin ƙarfa-ƙarfa kaɗai ba za ta iya daƙile matsalar ba, dole sai an haɗa da hikimar samar da makarantu da sauran abubuwan inganta rayuwar yau da kullum. Barista Audu Bulama Bukarti, mai sharhi kan al'amuran tsaro, musamman abin da ya shafi ƙungiyoyi masu riƙe da makamai, ya ce wannan wata shawara ce da suka daɗe suna bayar da ita. Ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ko da yake ni yadda nake kallon shawarar ta ɗan bambanta da abin da wato ita wannan sanarwa ta fito da shi. Domin sanarwar tana magana ne akan gina makarantu da guraren shan ruwa irin bohol bohol da sauransu. Tabbatar da cewa an mai da hankali wajen gina makarantu da gina tattalin arzikin guraren da abin ya shafa da kuma rage gibi tsakanin talakawa da masu kuɗi. To sai dai waɗannan matakai ba za a iya ɗaukan su ba sai an samu an fara shan kan matsalar. Domin ko yanzu in ka je ka gina makaranta ma a inda akwai 'yan bindiga ko 'yan Boko Haram, za su je ne su rusa makarantun. Haka in gidaje ka gina, haka in bohol ka saka, duk abin da kai za su je su lalata.
To ya za a shawo kan matsalar har a kai ga wannan mataki na shawarar da kake bayarwa?
To a ƙoƙarin shawo kan matsalar ma akwai matakan da suka shafi yaƙi da ƙarfin soja, akwai waɗanda ba su shafi yaƙi da ƙarfin soja ba. Misali na yaƙi da ƙarfin soja kowa ya san su, waɗanda ba su shafi yaƙi da ƙarfin soja ba shine ƙoƙarin yaƙar waɗannan ƙungiyoyi ta hanyar amfani da bayanai da kuma wato maƙaloli. Kamar misali a ce ita hukumar sojojin Najeriya ko gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyin wani wato ƙoƙari na wato jan hankalin waɗanda suka shiga irin waɗannan ƙungiyoyin su tuba su bar waɗannan ƙungiyoyin. Sannan ita gwamnati ta yi wa waɗanda suka tuba don raɗin kansu alkawarin cewa za ta yafe musu in ta ga cewa sun dace a yafe musu. Haka kuma gwamnati ya kamata ta ɗau matakai masu ƙarfi wajen tabbatar da cewa waɗanda suka riga suka bar ƙungiyoyin nan ba su koma ba. Wannan kuma zai jibanci wato tarurrukan wayar musu da kai, ilmantar da su da kuma samar musu da sana'a. Haka kuma akwai buƙatar a ɗau matakan tabbatar da cewa matasanmu waɗanda ba su shiga ƙungiyoyin ba yanzu su kuma ba su shiga ba. Kaga waɗannan dabaru guda uku da na lissafo ba na ƙarfin soja ba ne, amma kuma za a iya amfani da su a yanzu haka domin shawo kan matsalar. Idan aka shawo kan matsalar, to kuma sai a fara maganganun gina makarantu da gina tattalin arziki mai kyau da gina hanyoyi da sauran wato abubuwa na yaɗa roman dimokuraɗiyya ta yadda irin waɗannan ƙungiyoyin ba za su ci gaba da haddasuwa a gaba ba.
Shin wannan ya yi daidai da shawarwarin da wasu malaman addinin Musulunci suke ta bayarwa kenan?
A'a, gaskiya ina ga in dai har babban malamin da na saba ji yana magana akan wannan matsalar kake magana, to akwai bambanci tsakanin wannan shawarar da shi shawarar da yake bayarwa. Shi shawarar da yake bayarwa shine cewa a zauna a yi sulhu da 'yan bindigan nan, a ba su abin da suke buƙata ko kuma waɗansu daga abubuwan da suke buƙata. Mu kuma abin da muke cewa shine ɗan bindigar da ba gaira ba dalili ya ɗau bindiga ya zama ɗan ta'adda, yake kashe mutane ba ji ba gani, yake tada ƙauyuka ba ji ba gani, to ba a zama a yi sulhu da shi. Sai dai a yaƙe shi, amma ana cikin yaƙar tashi za a iya ba shi dama ya tuba in har yana so ya tuba. Akwai bambanci tsakanin zaman sulhu da kuma ba da dama mutum ya tuba idan ya zama ɗan ta'adda.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, mai sharhi kan al'amuran tsaro. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Shirin Hantsi ne ke zo maku daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa ana ci gaba da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Jordan. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya, wanda maimaici ne daga jerin shirye-shiryenmu na baya.
Assalamu.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. Da shirin na yau zai mayar da hankali ne kan cutar hawan jini. Koya matsalar take a tsakanin mata? Shin ana warkewa daga wannan cuta? Da gaske ne tashin hankali na janyo mace hawan jini? Sai ku biyo mu cikin shirin domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu daga bakin likita. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta bayyana cewa zuciya na tunkuɗa jini ta cikin jijiyoyi ga duka sassan jikin ɗan adam, da ta ƙara da cewa ana samun hawan jini ne idan ƙarfin jinin da zuciyar ke tunkuɗawa ya yi wa jijiyoyin ƙarfi sosai, kuma hakan ya sa jijiyoyin suka takura matuƙa. Irin tsananin takura da jijiyoyin kan yi ne ke sa ita kuma zuciya ta dinga shan wahala wajen tunkuɗa jinin. Hukumar ta kuma ƙara da cewa cutar hawan jini cuta ce mai kisan mummuƙe, domin akasarin masu ɗauke da cutar ba sa nuna wasu alamomi. Ko da yake ga wasu mutanen hawan jini ka zo da alamomi kamar ciwon kai da ɗaukewar numfashi da jiri da ciwon ƙirji da bugun zuciya da kuma haɓo. Hukumar ta kuma bayyana cewa fiye da mutum ɗaya ne a cikin kowane mutane biyar na duniya ke ɗauke da ciwon hawan jini. Inda ta ƙara da cewa abin da ya sa cutar ke da haɗari shine ya tsanani ko girman ciwo a jikin ɗan adam kan kai ga lalacewar zuciya da kuma jijiyoyin jini a wasu muhimman ɓangarorin jiki kamar ƙwaƙwalwa da kuma ƙoda. Haka kuma magance cutar hawan jini wani babban mataki ne na kauce ciwon zuciya da shinyewar rabin jiki a faɗin duniya. Bugu da ƙari kuma, a cewar hukumar, wannan cuta ce da ke ajalin kusan rabin mutane masu ɗauke da ciwon zuciya da kuma shanyewar ɓarin jiki. Don matsalolin da ke tattare da hawan jini na haddasa mutuwar mutane sama da miliyan 9 duk shekara a faɗin duniya. Ta shafi mutane a ƙasashen duniya, da ta ce a ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, saboda ana yawaita gano masu ɗauke da cutar kuma suna samun kulawa da kuma magunguna masu rahusa. Hakan ya sa an samu raguwar masu ɗauke da cutar, lamarin da ya sa masu mutuwa a sanadin wannan cuta su ma suka ragu. Da ta bayar da misali da cewa a shekarar 2014 a ƙasashen da ke yankin arewaci da kuma kudancin Amurka, masu ɗauke da cutar kimanin kashi 18 ne cikin 100, alƙalman da suka ragu idan aka kwatanta da kashi 31 cikin 100 da aka samu a shekarar 1980. Sai dai a ɗaya ɓangaren kuma, a ƙasashen da ke da ƙarancin kuɗaɗen shiga an fi samun masu ɗauke da cutar. Hukumar Lafiyar Reshen Afirka ta ce fiye da kashi 30 cikin 100 ne na mutane manya a ƙasashe da dama da ke nahiyar aka yi kiyasin cewa suna ɗauke da hawan jini, kuma yawan suna ƙaruwa. A cewar hukumar, mafiya yawan mutane da ke ɗauke da cutar a ƙasashe masu tasowa ba su da masaniyar cewa suna ɗauke da ita, sannan kuma ba su da damar samun kulawa ta yadda za su rage ƙarfin ciwon, wanda ta hakan ne kuma za su rage matuƙar haɗarin da suke fuskanta ta nakasa ta hanyar ciwon zuciya ko shinyewar ɓarin jiki ko kuma mutuwa baki ɗaya. To kan wannan batu na ciwon hawan jini ne yasa na tattauna da wata likita da ke aiki a babban asibitin ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Dr. Fatima Bello ta fara yin bayani ne kamar haka.
Idan aka ce hawan jini, yanayi ne da gudanar jini ta jijiyoyi yakan zamanto da ƙarfi fiye da yadda yanayin da ya kamata. Kuma wannan hawan jinin ana gwada shi ne da na'urar gwada awon bugun jini, wato a turance muna kiransa sphygmomanometer. Idan an gwada na'urar, idan jinin ya kai 140/90 ko fiye da haka kuma ya daidaita hakan a duk sanda aka gwada, to wannan za a ce mutum yana da ciwon hawan jini. A taƙaice dai sai an gwada awon kamun a san mutum yana da cutar hawan jini.
Shin likita, idan mutum ya je asibiti a gwada shi sau ɗaya, kamar yadda kika bayani, watakila jinin ya hau ya kai 140/90. Idan aka gwada mutum sau ɗaya ne za a iya cewa yana da hawan jini, ko kuwa sai ya kai sau nawa ana gwada shi kafin a bayyana shi a matsayin cewa yana da hawan jini?
Sai an gwada kamar sau biyu haka, kuma bayan ratan awa 6, kuma ya daidaita ya tabbata a hakan ko fiye da hakan, shine ya tabbata mutum yana da hawan jini.
To kamar a nan Najeriya, menene girman matsalar hawan jinin musamman a tsakanin mata?
Gaskiya cutar hawan jini tana da girma sosai a Najeriya, musamman ga mata masu juna biyu. Akwai nau'in hawan jini da zarar mace ta samu juna biyu da cikinta ya kai wata 5 haka, sai ka ga jininta ya fara haurawa 140/90. Kuma yawanci irin waɗannan matan ba su da hawan jini kafin ciki. Ba a ma san dalilin da yake kawo wannan ba, amma an alaƙanta wannan hawan jini ga mace mai juna biyu da irin macen da take ɗauke da cikin 'yan biyu, ko kuma macen da ta samu ciki na farko da ƙarancin shekaru, ko kuma macen da wanda take da tarihin hawan jini a danginta ko iyayenta suna da hawan jini, takan kamu da wannan cuta. Ko kuma macen da take samun juna biyu da shekarunta ta ɗan manyanta, za ka ga irin wannan nau'in hawan jini yakan kama mata kamar haka. Kuma shi wannan hawan jini ga mata masu juna biyu gaskiya babban matsala ne. In hawan jini za a iya a gano shi tun da wuri kafin ya zama babban matsala. Shi wannan hawan jini ga mata masu juna biyu, in har ba a gano shi ba yayi yawa, yana iya kawo akwai wani cuta da muke kira da turanci eclampsia da pre-eclampsia, wato jijjiga. Za ka ga mace mai ciki tana suma, tana jijjiga, tana faɗarwa, duk wannan hawan jini ne yake haifarwa.
To kamar misali ita wannan cuta ta hawan jini, shin a iya cewa tana da wasu alamomi?
Wasu mutanen ba su samun alama ko kaɗan, ba alama, amma ga wasu mutanen in har akwai alaman ma suna yawaita samun ciwon kai ko kuma faɗuwar gaba ko kuma rashin gani, ba su gani sosai, suna gani dishi-dishi har ma ya kai ga rashin gani gaba ɗaya. Wasu kuma suna zuwa ne da illolin da wannan cuta take haifarwa, kamar cutar ƙoda wanda ba ta warkewa gaba ɗaya, ko kuma su zo da shanyewan ɓangaren jiki, wato a turance muna kiransa stroke, ko kuma su zo da ciwon zuciya, wato a turance ana kiransa heart failure. Wasu kuma ba su ma san kwata-kwata suna da shi ba, sai in sun zo asibiti domin wata cuta, garin bincike sai a gano suna da wannan ciwon hawan jini.
Kin bayani cewa ƙarancin shekaru ko girman shekaru yakan kawo hawan jini a gare su. So za a iya cewa akwai shekarar da mace za ta iya kaiwa ne kafin ta kamu da wannan ciwo, ko a'a babu wasu, alal misali a ce shekarun da mace cutar tana iya kama mace a koyaushe a cikin rayuwarta?
Gaskiya babu takamaiman shekaru da za a ce mace ta kai kamun ta kamu da wannan ciwon hawan jini. Amma akwai wani nau'i na hawan jini da ya kasu kashi biyu. Kashi na farko a turance muna kiransa essential hypertension, kashi na biyu kuma ana kiran secondary hypertension. Shi wannan kashi na farko ɗin ba a san me ke kawo sa ba. Kashi 90% ba a san me ke kawo wannan kashi na farko na hawan jini ba. Amma an danganta ta ko akwai alaƙa da bincike ya nuna cewa jinsin baƙin mutum, wato baƙaƙen fata, suna samun wannan hawan jini na kashi farko, ko kuma yanayin ƙwayan halittar ɗan adam, wato genetic makeup kenan a turanci, ana alaƙanta shi da wannan hawan jini na kashi na farko. Har wa yau akwai wasu abubuwa kamar yawaita cin gishiri, shi ma yakan iya kawo wannan hawan jini, ko kuma ƙiba wanda ta wuce kima, shi ma ana iya alaƙanta ta da wannan hawan jini. Har wa yau shan barasa da taba yakan iya kawo, ko kuma rashin motsa jiki, shi ma yakan kawo wannan hawan jini na kashi na farko. Hawan jini kashi na biyu wanda ake kira secondary hypertension a turanci, shi kuma an danganta shi ne da wasu cututtuka wanda aka gano, kamar cututtukan ƙoda, wato a turanci ana kiransa renal diseases, kamar renal artery stenosis da kuma chronic glomerulonephritis. Har wa yau an danganta hawan jini na kashi biyu, wato secondary hypertension, da cututtuka na ƙwaƙwalwa, wato a turanci ana kiransu endocrine causes, kamar su pheochromocytoma, su Conn's disease, Cushing syndrome da dai sauransu. Akwai kuma magunguna na bature da ake sha, kamar magungunan hana ɗaukan ciki da kuma shaka fashe, wato a turanci muna kiransa steroids. Idan an sha na wani tsawon lokaci mutum yakan iya kamuwa da hawan jini.
Likita, da na fahimce ki, mace takan iya gadon hawan jini kenan?
Ƙwarai, ana iya gadon hawan jini, kamar yadda na yi magana kashi na farko na hawan jini ɗin nan wanda aka danganta da yanayin jinsin ƙwayoyin halittar ɗan adam. Irin wannan hawan jinin ana gadon sa.
Likita, kin yi magana game da Abinci da yakan janyo hawan jini, kamar misali yawan cin gishiri. Shin baya ga cin gishiri akwai wasu nau'o'in abinci da ko kuma wasu abubuwa da ya kamata mace mai hawan jini ta gujewa?
Gaskiya dai yawaita cin gishiri yake kawo hawan jini, amma babu wani abinci da za a ce yake kawowa. Amma kaman abinci mai yawan maiƙo, a turance muna kiransa high cholesterol, yana da kyau mace ta guji wa'annan kaman soye-soye, abinci mai maiƙo, su kitse, su ma suna iya ƙara mata hawan jini. Yana da kyau mace ta riƙa cin kayan marmari da kayan lambu kamar su carrots, su lettuce, su salak. Yana da kyau a riƙa sha su lemu, duk wannan suna da amfani, a rage cin gishiri.
Kamar misali za ki ga cewa akan ce mace idan tana yawan fuskantar tashin hankali ko kuma a ce ai wane ɗanta ko ‘yarta wance ta janyo mata hawan jini. Shin ya gaskiyan wannan yake a likitance?
Gaskiya yawan tashin hankali ko yawan tunani bai janyo hawan jini. Kamar da na faɗa daga farko, sai dai in tana da wasu abubuwan da za su iya janyowa, kamar yadda na faɗan akwai tarihin hawan jini a danginta.
Shin ita wannan cuta ana warkewa daga ita kwata-kwata ko a'a, idan mutum ya kamu da ita ko mace ta kamu da ita shikenan sai dai a ita shan magunguna?
Gaskiya har yanzu dai ba a gano maganin da yake warkar da hawan jini kwata-kwata har abada ba. Yawwa, akwai abubuwa da zai taimaka kamar yawaita motsa jiki da rage cin gishiri a abinci da kuma rage ƙiba, shi ma yana iya rage shi. Amma dai akwai magungunan da za a iya sha wanda zai rage ƙarfinsa kuma mutum zai ci gaba da rayuwa kamar wanda yake da lafiya, amma baya warkewa kwata-kwata. To yana da amfani a riƙa shan magani kuma ana zuwa asibiti ana gwada hawan jinin. Ana amfani da na'urar awon bugun ƙarfin jini, wato sphygmomanometer, and akwai su kala-kala. Mace za ta iya samu tana gwadawa a gida, kuma yana da kyau ko ma ba mata ba a riƙa zuwa asibiti ana duba awon jinin. Ba a so kiman ta wuce 140/90.
Kash, lokaci ya mana halin nasa, amma za ku iya sake sauraron shirin Lafiya Zinariya na yau da ma na baya a shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko kuma ku shiga shafin YouTube ku lalubo BBC Hausa. Cikin yardar Allah a mako mai zuwa za mu zo muku da hira ta musamman domin jin ta bakin wata mata da ta kwashe shekara da shekaru tana fama da wannan cuta.
Aka yi mun gwaji sai aka ce jinin nawa ya hau zuwa 160 da 70. To suna ta dai ban magani sai suka tura ni babban asibiti. To ina zuwa babban asibitin nan ina fama da ciwon kai matsananci, da aka duba kuma sai aka ga ya kai har 220. To a lokacin sai likitoci suka riƙe ni suka ce dole za a bari a ga yanda jinin zai dawo tukunna kafin a yi min ƙari na haihu, saboda zan iya samun matsala ko ni ko abin da zan haifa. To shine suka kwantar da ni sati 2, aka yi dai ta samun magungunan naƙuda, haihuwar bata yiwu ba, dole sai da aka yi tiyata.
To sai mun haɗu a makon goben cikin yardar Allah. Amma kafin sannan, daga nan sashen Hausa na BBC, ni Habiba Adamu ke fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, a gaida Habiba Adamu da shirin Lafiya Zinariya ya zo maku daga nan sashen Hausa na BBC. Masu mu za ku iya garzaya a shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa, inda babban labarin muke cewa sabon salon 'yan bindiga na tilastawa mutane saya musu babur. Akwai kuma yadda za ku iya ganin daren Lailatul Qadari, sannan kuma za ku samu yawan hatsin da Ukraine ke fitarwa waje. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu ga baki ɗayan shi, wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, Daniel Ochayi ne ya haɗa mana sauti, ni Rabi'a ta Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake sallama da ku.